Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 70. An samu Daɗi ya ƙoƙari shi ma na fitowa, duk da ya kasa cewa komai har lokacin, kuma zuciyarsa bata bar ƙoƙarin bugawa. Yanzu zarar farka Nur kawai ake, ba ka jin komai sai shekar kuka anti. Daɗi ko tun da ya sunkuyar da kai bai ɗago ba, ya shan ma haka. Kowa dai da abin da ke damunsa. Nan Shirin ya ba da izinin a shigo da Momi. Zaune take kan keken guragu, fuskar ta an soya mata kamanni. Bandeji ne gaji an lulliƙa mata auduga a goshi. Lokacin tana kukan ƙafarta za ta mutu. Shirin ya sa a kawo ta a tsakiyar ɗakin, ya ɗago cikin wata irin tsawa ya ce, "Za ki mana shiru a nan ko sai na ƙara sauya miki kamanni ya iska?" Momi ce ta biya ta kalli Daɗi ta sanya kuka ta ce, "Daɗi ne baka ga halin da nake ciki ba? Me kuke nufi wai? Shirin ba za ku tausaya min ba, mene muku?" Cikin su ba wanda ya iya bata amsa, an tuko daidai da muryar ta bata san ji. Wani irin tsanar da take ji mara misaltuwa. Abba ne ya mata tsawa ya ce, "Mana shiru munafuka. Duk irin zaluncin da kika dinga zuwa Allah, yau sai kin faɗe shi da bakinki." Mami ce ta ɗaura hannu ɗaya ka ta ce, "Na shiga uku na lalace ni jidda ne kuma ne muku. Ba ku da imani, ba za ku tausaya min ba? Ko ma me ku bari na warke, wallahi kafata kamar za ta bar jikina." Sai lokacin an ta rago cike da masifar da bata san tana da ita ba. Ta ce, "Ki har kin san imani dama? Kina da imani za ki lalata min rayuwar iya, kuma wallahi baki ci bulus ba. Allah ya isa tsakanina da ke, azzaluma muguwa." Daidai nan ne aikin da ke kula da ta shigo ta ce ta farka. Shirin mai ce ta yi sallah? Ta ce iya, amma kuka take yi. Na miƙe tare da bin bayan mai aikin, ya samu Nur ta sun koyar da kai sai kuka take. Wata tantance yanayinsa ba, ya ce, "Ki bar kukan nan mara amfani, ki ci abinci ki fito." Ta girgiza kai alamun ba ta iya ci ba. Ya kama hannunta tare da goge mata ya ce, "Mu je, kuma wallahi duk tambayar da za mu miki kika mana a ƙarya sai kin san sauran." Ya sa ta barin kukan sai na zuci, sai dai ta kasa yarda ta haɗa ido da kowa. Ya zaunar da ita tare da ɗauko abin shokin ɗinsa. Ya zauna tamkar alƙali. Momi ce ta tsure ya zuba mata ido tare da kallon Nur da ce, "Maimaita abin da kika faɗa." Ta shiru, ya ce, "Za ki maimaita ko sai na ɗana miki shokin?" Rudewa ce ta ɗago tana hawa, sai sannan ta kalli Momi, sai da gaban ta ya faɗi ganin halin da ta ganta. Ta yi tsurukar tsoro. Ganin zai ɗana mata ya sa ta saurin cewa, "Ya wallahi ita ta koya min." Ya kalli Momi tare da nuna ta da abin shokin din ya ce, "Faɗa mana munafuka. Dalilin ki na ɓata wa ƙanwar mu tarbiyya, tun yaushe kika fara kazamar rayuwar nan da ita?" Momi ta saka kuka tare da kallon Nur ta ce, "Sharri zaki mun Nur, ni me na koya miki? Wallahi ƙarya take mun." Shirin garin nema take ta ɓata mishi lokaci. Ya je ya jona mata shokin, ƙarar da ta sai da ya ƙaure layirin ɗakin. Ya ce, "Za ki faɗa ko sai na ƙara sa miki?" Ta ce, "Zan faɗa wallahi." Kafin ta sanya kuka Abba ya ce, "Muna sauraron ki. Labarin komai muke so ki ba mu na gaskiya." Ga azaba, ga ruɗiya, ga zafin shokin da Shirin ya sa mata. Bata san lokacin da ta fara ba da labari ba, tiryan tiryan. Ta fara da cewa, "Kamar yadda kuka sani, na fara riƙon Nur, kuma wallahi da zuciya ɗaya farko na fara riƙonta. To sai daga baya nake jin kamar ni ma ba zan iya zama da mahaifinku ba saboda rashin kulawarsa gare ni. Ga lokacin ina da ƙuruciyata a jikina. Amma idan na tuna da yawan dukiyarsa sai na ji idan na bar shi na tafka mummuna asara. Gani cikin daula." Na shawara da ƙawata ce kar na yadda na bar gidan. Duk yanda za a yi na faɗa mata zan iya kashe kaina na zauna cikin wannan halin. A lokacin sai ta bani shawarar na fara bin maza. Ni kuma abin da bai taɓa burge ni ba, kasantuwar na fi sabawa da mata. Na koyi ɗabi'ar tun a boarding school. Gane bayan na yi kandi, Allah ya taimake ni na daina sakamakon tsatsauran tsaro da aka samu a gida. Saboda sun gane halayyar tawa, sai ya zama na fara haƙura da abin. Lokacin ne na fara tunanin yadda zan koma da harka. Na gamu da ƙawaye a nan Legas masu irin ɗabi'ata, sai dai duk bana jin daɗin mu'amala da su. Tun kafin na koma ga harka Allah ya jarabce ni da sha'awar Nur. Dalilin da ya sa na cusa mata tsananin ƙaunata a cikin ranta tun tana shekara 11 na ɗora ta a harkar nan. Sakamakon fama da ita da na yi.
Nakan ce ta min abu kaza ta ƙi, sai ta dinga kuka. Ni kuma ganin hakan sai na sanya mata magani a lemu. Kuma daren na langaɓe da ciwon ciki zan mutu. Ta tausaya min tare da taimakon ƙwayar da na saka mata. Ya sanya na cimma burina a kanta. Daga ranar na soma amfani da ita. Ba a sa ranta ba, tana kuka da komai haka zan lallaɓa ta na dinga biyan buƙatata da ita. Na hana ta mu'amala da kowa saboda gudun kar ta tona min asiri. Na ɗora ta a turbar. Mahaifiyarta ba ta ƙaunarta, duk duniya ba ta da masoyin da ya wuce ni. Tsoro na kada ta nemi mahaifiyarta ta juya min baya. Yasa na haɗa hadda abun bokaye. Na sa aka rufe min bakin ta ta yadda ba za ta iya faɗa kowa abin nan ba. Kuma a cusa mata soyayya ta, ko me zan mata ba za ta fahimta ba. Kar sai mu musun komai, ko me na ce mata ta yi shi ba gardama. Ba za ta so kowa ba bayan ni. Sannan na raba ta da mahaifiyarta. A haka na nuna mata zallar soyayya. Don Allah ku yi haƙuri, wallahi wallahi sharrin sheɗan ne. Ni kaina na yi nadama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke faɗa. Nur ta dago cikin kuka ta ce, Allah ya isa tsakanina da ke momi. Ba zan taɓa yafe miki ba har abada, Allah ya isa. Anti ma sai Allah ya isa tsakani. Wallahi haƙƙina kawai ba zai bar ki ba, azzaluma macuciya. Daji har lokacin addu'a ke kar zuciyarsa ta buga, sai dai bai iya ƙara cewa komai ba. Sai a lokacin Hisham ya ɗago tare da cewa, su kuma 'yan fashin da kika tura min har cikin gida da niyyar sato miki Nur ɗin, me hakan yake nufi? Sannan nufinki na tura mata yar aiki kika sanya aka sa mata magani a fruit salad har ya janyo silar mutuwa auren mu, da hanyoyin da kika dinga yi a baya don ganin kin kashe aurena da ita. Su kuwa me kike nufi da hakan? Da saurayin da kika haɗa baki yana tura mata test ɗin soyayya, me ya manufarki a kamfanin da mahaifinta ya bata? Sannan me manufarki na sace Nur ɗin da kika tura a yi? Gumi ne ya ketowa momi sa'an ta suka ƙara shiga rudani da mamaki, musamman jin waya har 'yan fashi ta tura a sato Nur. Nan ne makircin nata ya wuce duk yadda suke tsammani. Nur ce ta ɗago cikin kuka ce, dama ke kika tura mai aikin na momi, mene miki da baki a ƙaunar ki ga farin ciki na a rayuwa? Mene miki ka tozarta naka? Kuka take sosai, tausayinta da soyayya da suka ƙara shiga zuciyar Hisham. Shi yake kamar ya je ya rungume ta. Anti ce ta taso tare da kama Nur ta rungume ta tare da bubbuga bayan ta cikin lallashi. Ita ma cikin kukan ta ce, rayuwarki bata tozarta ba Hafsa, kuma ba za a taɓa tozarta ba har abada kamar yadda aka so a baya. Ina son ki kuma zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata. Wannan abin da ya faru na ɗauke shi matsayin kaddara da kuma kalar tamu jarabawa. Kuma insha Allah kukanki da bakin ciki ya zo ƙarshe. Ki lallashi zuciyarki kuma ki ƙarfafa mata, yanzu babu wani abu da zai tsorata ki. Shiram ne ya ƙara jona mata shokin ɗin. Ta fasa ƙara da kuka, bai jinjina kai, lalle daɗi ya ajiye annoba a gidansa. Wannan wani irin makirci ne haka matar nan take yi? Dadi kuwa har lokacin da ya iya magana ba, zuciyarsa zafi take masa. Lura da hakan ya sa Ahmad zama kusa da shi tare da lallashinsa. Ya ce, kar wannan ya sa wani abin ya same ka, don Allah daɗi. Kar kai mana wasa da rayuwarka, mu ɗauki abin a matsayin kalar tamu jarrabawa. Don Allah daɗi, kar wani abin ya samu zuciyarka. Sai sannan ya iya gyaɗa masa kai. Nur so take ta je wajen daɗi, amma kunyar haɗa ido da shi take. Ta lafiya jikin an tana kuka. Amma ba ta bar lallashin Nur ɗin bai ta antin. Suran ne kuma sa mata ya ce, ke muke saurare. Cikin kuka tana kuruwa ta ce, wallahi zan faɗa. Muna jin ki annamimiya. Ya kafta mata mari, ga zafin da kafar take, zane shokin zane mari. Shi ne turo mata test ɗin ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Na tura shi ƙasar waje karatu, tun asali plan ɗina shi na so Nur ta aura don mu mallake ta baki ɗaya tare da dukiyar da muke harin za ta gada a wajen mahaifinta. Idan ƙani na aure ta to mun gama mallakar ta da zarar sun haɗa zuri'a da ita, tunda ni Allah bai bani haihuwa ba. Na je asibiti ne maganin har na gaji, wanda wani likita ya tabbatar min sanadiyar lesbian ɗin da nake yi ba zan haihu ba. Shine na haƙura da haihuwa, sai na bashi lambar ta special tare da code ɗinta.
Ya dinga bibiyar ta. Sai dai ya sakaci har aka ɗaura aurenta da Hisham. Ranar ban iya bacci ba saboda bakin ciki, ba irin zigar da ban yi wani ba akan Hisham. Na hana ta girki, dama ban koya mata ba. Na hana ta kuma na hana koya mata saboda a tunanina ko rashin girkin zai sa ya sake ta. Sannan na hana ta aminta da shi, duk a zatona da ya gaji zai sake ta. Na sa ta ta taho lokacin da ta yaji, na da fulan na ɗauke ta hoto tare da wani namiji a wajen cin abinci, na tura Hisham don kawai ya sa shakku a ransa ya sake ta. Nan ma ban ga nasara ba. Lokacin da ta samu ciki na sirra ta akan ta zubar. Ta nuna min fir ba za ta yi hakan ba. Soyayyar nan da aka dasa mata zuciyarta tawa ta ragu, na ruɗe. Muka koma wajen boka da ke mana aiki, ya ce na ba a hankali, mahaifiyarta tsaye take a kanta da addu'a a halin yanzu. Yanzu sihirin jikinta yana ƙoƙarin karyewa. Nan hankali na kuma tashi gabaki ɗaya ta fara juya min baya. Ta ki ƙara yarda da bukatuna, kuma boka ya tabbatar min damuwar abin shi ma yana da sila da karyewar sihirin. Hankali na tashi ganin duk wani shiri na na neman lalacewa. Dalilin da ya sa na samu wata karuwa, na ce zan biya ta miliyan 7 akan ta yi min aikin da ta yi min. Ta yarda, na bata miliyan 3, idan aiki ya ci zan cika mata. Na ce ta je mata da suna Aisha saboda sunan mahaifiyarta ne. Ko don darajar sunan tana iya amsar ta. Aka ta sa ta amshe ta duk da ba a san mijin nata ba. Aka ta dinga bin abin cikin taku. Ina ɗora mata bayanan yadda abubuwan za su kasance. Har zuwa ranar ƙarshe da ya cimma nasarar mu, ta sanya mata magani a fursalar kuma ta sha ta neme ta. A lokacin ba ta da wani zaɓi saboda ƙarfin ƙwayar da mugunta na ce a sanya mata guda huɗu saboda ya hallaka har abin da ke cikinta. Ni kuma kafin lokacin na yi maza na tafi umara don ka a zarge ni. Don Allah ku yi haƙuri, kar ku yi wani abun, wallahi sharrin sheɗan ne, ku ƙyale na tuba. Gabaki ɗaya kowa sai da ya ƙara jinjina makircin Momi, musamman Nur da ko a mafarki ba ta yi tsammanin haka ba. Kenan da gaskiya Imar da take faɗa mata maƙiyarta ce. Ishan abin ya ƙara girmame masa haka Abba da Daɗi. Ahmad ko dama ya san matar nan ba tsakani da Allah take zaune nan ba. Amma bai san abin har ya kai haka ba. Lallai mutum mugun ice. Shirin ya ɗana mata shakin ya ce ƙarasa muna jinki. Makamashin wuta. Makira kawai. Da kuka Shirin tana kuka tana iyo. Tana karkarwa. Tana zan faɗa ku min rai don Allah. Ta share majina ta rintsa ido saboda ita kare ta san irin azaba da take bi, ta ɗora da cewa rashin jin wani bayani dangane da an sake ta ko akasin haka. Duk da na san zai yi wahala a ce bai sake ta din ba. A yanda na tsara na so a ce ta zo gida da suna an sake ta, ni kuma zan san yanda ne na haɗa aurenta da ƙanina ko da ta asiri ne. To daga lokacin za mu mallake ta da komai nata tare da kamfanin da Alhaji ya bata. To ganin hakan bai samu ba ne kuma ina neman rasa kuɗaɗen da na samu a jikin Alhaji ta hanyar biyan masu min aiki a kan ɗin. Don kan da bi ba bai sa ni canza shawara, na haɗa baki da manyan ɓarayi na. Na biya su kuɗaɗe sosai tare da adres ɗin gidanta, tare da makullan gidanta da na taɓa sata a wajenta. Idan ba za ta manta ba, wani zuwa da suka yi ta taɓa rasa makullanta. To na haɗa su na ba su akan su sato Nur ɗin da niyyar sace ta a hanyar gida idan za ta school. Sun fi sati suna bibiya amma ba su ga komai ko mai kama da ita ba, sai dai kawai shi kaɗai suke gani. Hakan ya sa na sa su shiga har cikin gidan sato ta da niyyar idan aka sace ta za su nemi maƙudan kuɗi a wajen mahaifinta, kuma na san dole ya ba da. Mun yi za mu amshi miliyan 200,000 a hannunsa, kuma na san zai bayar a inda yake son Nur ɗin. Za su bani miliyan 150,000 su amshi miliyan 50,000. Ni kuma ana tunanin shi kenan in ma burina bai cika akan Nur ɗin ba, tunda na kashe mata aure kuma na samu kuɗin da nake buƙata. Dan na yi baƙin cikin mallaka mata kamfani har uku da na ji an yi, kuma ba tare da ta an faɗa mun ba. Ni ko daidai da gidan mai bai bani ba, duk da ya san ban taɓa haihuwa da shi ba. Kun ji dalilin yin komai, amma Allah yanzu na tuba, zan zama ta ƙwarai, na yi nadama da abubuwan da na aikata. Kar ku hukunta dan Allah, ku yafe min. Nur ki yafe min.
Alhaji, ka yafe min, kar ka sake ni, wallahi na tuba. Na yi nadama, na haƙura da dukiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. In ce tawo kamar kullum, Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.